Yanzu a arewa a koda yaushe ana ta ji, ana ta ji, kullum dai matsalan kenan akan an kashe, an kashe, an kashe, an kama, an kama, an kama. To idan muka ɗauko muka haɗa da wannan lamarin nasu na ɓangaren kudu, shin muna ganin wannan abu da suke yi a kudu na a dakatar da 'yan SARS, maimakon dakatar da 'yan SARS a ɗebi 'yan SARS ɗin a kai su yankin arewa domin su yi maganin wannan matsalan tsaro ɗin ya fi sauƙi, ko kuma dai waɗannan 'yan SARS ɗin, kamar yadda wasu suke magana cewa ana fentin su ne kawai, maimakon 'yan SARS sai aka mayar da su 'yan SWAT, an yi fentin su ne kawai za su ci gaba da abin da suke, ko kuma dakatar da su ɗin shine mafi ala?
Ka san dai duk a yaudara muke tafiya, kuma babu wanda ya laƙanci yaudara irin mutanen da suke wannan gwamnati. Duk cikinsu ban ɗauke maka mutum ɗaya ba. Ka gaya min mutumin da ya taɓa faɗan magana ɗaya tun da suka zo mulki ya tsaya a kai. Dukansu, ban ce maka wane ba, jam'u. In akwai ka gaya min, ni fa ban sani ba, kuma ni ɗan adam ne, tara nake, ban cika 10 ba. Amma in kila kafi ni sani, sai ka gaya min mai gaskiya ɗaya a cikinsu. Ana kashe mu, ana yi wa 'ya'yanmu fyaɗe, ana yi wa matanmu fyaɗe a kan idanmu, yana aukuwa kullum, ana ihun nan, ana sace mu, an hana mu zuwa gona, an hana mu yin menene. Ɗan arewa ba shi da abin da zai ci sai talauci. Amma ka zo ka ce da shi wannan ai gwamnati ta musulmi ce, ta 'yan arewa ne. To Ojukwu ma ya zo mana ya ba shi abin da zai ci. Wanne ne? Ni yanzu ka nuna min arewa, ko kafan mamaci ya fi ni zama ɗan arewa. Dan daga garinmu in ƙato ya dirƙaƙa zuwa arewa, kafin da safe, kafin magariba ta ya shiga Nijar ko ya shiga Sahara Desert. To ni a nuna min arewa? Ba suna ake zance ba. To ni ba na son yaudara. In za a yi zaɓe suna so su ƙwace, za su kai 'yan sanda mutum 35,000, za su kai SSS, za su kai civil defense, amma ana kashe mana mutane babu ruwansu. To in 'yan kudu ba sa son SARS kamar yadda wasu 'yan arewan suka faɗa, a ɗauka mana a mana su a jera su yi hannu haka daga nan zuwa Kano, don za su isa. Kowane ɗan sanda ya tsaya, wannan yana riƙe da wannan zuwa Kano, layi biyu za su iya yi. Tunda dai har gashi za a kai su wajen mutum 100,000 don a saci ƙuri'a. Wa ya ce maka ana son ɗan sanda gun zaɓe? Da aka yi a Edo ba a so a ƙwace ƙuri'ar ba, ko farcen wani kaji an karya? Na ce ba amfanin 'yan sanda ma a harkar zaɓe, babu amfanin su kwata-kwata. Ai duk inda za a yi zaɓe kowa ya san wanda zai ci, wanda zai faɗi ya san zai faɗi, wanda zai ci ya san zai ci, domin ai duka mu ɗaya ne a wurin, a ƙauyen da za mu yi ƙuri'ar. Mun san kowa, ai mun san ra'ayin kowa. Amma sai a yaudare mu wai za a kai tsaro don ana so a je a yi ƙwace. Amma ga abin da ya dame mu ba za su yi mana magani ba, sai tasu ta same su. Yanzu sun ga za a kore su, suka san cewa akwai musulmi, akwai kirista, akwai ɗan arewa, dukka wannan gwamnati ce ta sa. In akwai mutumin gwamnatin da ya ce ƙarya nake yi, ya rantse. Ni na yadda na zama maƙaryaci. Yaudara ce.
Idan muka ɗauko waɗannan maganganu ga baki ɗaya muka haɗa su, kenan muna iya alaƙanta gazawa ga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari?
Bai gaza ba, ya yi nasara. Menene nasarar da ya yi?
Eto gani misali, ni tunda ni baran fito in ce ga nasara ba, wadda tunda ni ban gan shi ba.
Ba kai kake tambayar ba?
Eh, ban sani ba ko misali ku a matsayin ku na manya a arewa ko wani abu makamancin haka, ko ku kun ga
boya ana dan bamu wani abu muna sawa aljihu muna yin manya-manyan maganganu ko?
A'a. Misali ko da ku tunda ya zama to kun ga ku ne manya, ku ne duk wasu abubuwa da yake gudana a gwamnatin, watakila ko da mu ba mu sani ba, ku kuna iya sani fiye da mu.
To ai kai kafin ni zama Alan Gubro, tunda yanzu ka ja wani har zuwa nan. Ni waye isa ma ya je gidana balle ya gaya min magana? Ai ba wanda zai isa, domin duk abokanai na ma da suke gwamnati, waɗanda ma Allah ya yi su Mu muka taimaka musu a lokacin da muke da dama. Yau waya ma in na kira su ba za su ɗauka ba, dan suna tsoro kar su rasa mukami. Sun manta cewa Allah ke hanawa, Allah ke bayarwa. Yanzu ni da ba a yi da ni shekara 20, tun 1999 zuwa yau, kai tun daga mutuwar Abacha zuwa yau, ba na ci, ba na sha, ba na sa riga ba. Da me riga ka tafitawa? Duba, ɗauko, ɗauko hannunka.
Ba komai.
Ai dogaro ga Allah da Allah ya fi komi. Allah shi ke yi, shi yake bayarwa, shi yake hanawa. In ka tsaya akan wannan, ka gama da duniya. Shi yasa babu wani mai mulki, duk mulkinsa, da zai iya gaya min maganar banza. Yana iya sawa a kashe ni, yana iya sawa a kulle ni, amma dan yayi min dodorido, dan yana riƙe da wata mukami. Shin ina son tambaye ka, su wayanda suke gwamnatin nan da ƙarfi suka hau ko zaɓe su aka yi?
Zaɓen su aka yi.
To, wanda ya zaɓe su ne mai gidansu ko su da aka zaɓa su ne masu gida?
Wanda ya zaɓe su ne gaskiya.
To, me yasa ba sa durƙusa suna gaida mu? Me yasa Buharin da gwamna da minista ba zai durƙusa ya gaida ni ba? Ni ne mai gidansu, tunda ni na ba su ƙuri'a suka zama abin da suka zama. Abin da ɗan arewa bai sani ba kenan. An yi magana ce Allah ya naɗa. Eh, Allah ne ya ce ai haka. Malamanmu suna yaudarar mu. Kaji abin da Malam Ɗahir Bauchi ya faɗa?
Na yaushe kenan?
Akan zanga-zangar SARS.
A ban ji ba.
To, ina son duk al'ummar Najeriya da suka ga wannan abin nan muhawara da muke yi su nemi abin da Malam Ɗahir Bauchi ya faɗa. Ya ce idan ana taɓa rawo a ta mabi sawu, idan ɓera na da sata, daddawa ma tana da wari.
daddawa ma
Shin me ya kai ga zanga-zangar? Ba ma tambaya. In babu wani abu, yanzu irin kowa yana jin daɗi kamar yadda kake ji, duk kuma tun sun fito ɗin nan. Me yasa za su yi zanga-zanga har a ana kashe su? An yi magana ce za a rusa gwamnatin arewa. Wacce ce gwamnatin arewa? Bai rabe bai zaɓa ba ne ko inyamur bai zaɓa inyamurin da ya zaɓi wannan gwamnati? Me yasa za mu raba kawunan mu? Allah ne fa ya haɗa mu zama a wannan ƙasa Najeriya. Kar ka ɗaukan ma kanka cewa kai wani wankakke ne. Allah kaɗai ya san wanda ya fi wani tsoronsa.
Idan muka koma ɓangaren cin hanci da rashawa, shi kan ba lallai in kawo ma wani zance a kai ba, tunda yanzu misali ko da na kawo ma abu ne wanda za ku wannan ɗin shi, amma zan so ya zamanto kun ɗan taɓo mana ɓangaren cin hanci da rashawa da wannan gwamnati take.
Na taɓo.
Eh, ka ɗan taɓo mana ɓangaren cin hanci da rashawa da wannan gwamnati.
To, gwamnatin Jonathan ta fi wannan gwamnati adalci da gaskiya da rashin cin hanci. Ka sa abin da wani, akwai wani aboki na Kadiri, ya rasu bana, yake gaya mun, ya ce PDP, ya ce shared money. Ka san ma'ana wannan da Hausa? Wai yana kirari ne wa PDP. In PDP wai sun samu kuɗin, za su raba kowa ya samu. To, wa'annan wayanda masu iya cin hatsi su tara kuɗin mu su sace su zuba aljihunsu, ba za su ba kowa ba. An yi magana ce ai baba ya hana. Me amfanin su a gunmu? Ba gara wanda za su raba ba kowa ya samu?
Gaskiya.